Wai laushin me zan yi? Akan me zan yi laushi? Ashe ma ni ba jarumin ɗan siyasa ba ne.
Ai dan kai laushin ka je, kwamanda.
To ai zancen banza ne.
Kai ka.
Amma ka san na faɗa maka, na ce maka ni fa sai da ne wata 6 a Kirikiri akan kuɗin ku yadda aka kama mu da shi lokacin ina da kwantina a Lagos. AIG Alijas, ina jin ya rasu, Allah ya ji gansa, lokacin Ibrahim Kumasi. Ni gaba ɗaya ma abin da aka kama ni dinar 1000 ne, dinar 500 ne ma aka kama ni da shi. Amma aka kai mu Kirikiri wata 6. Wajen da za a kwanta a hannu za a ɗana maka. Sannan ruwanka na sha guda guda ɗaya za a baka kofi ɗaya. Idan kuka kwanta da kai da abokin zamanka, in wani zai tashi sai kun yayyafa ruwa a tsakaninku saboda kafa ta wani ta bi ta wani. Mutumin da aka yi masa haka, in dai ba kurkuku ta lahira ba kuma Allah ya kiyaye mu da ita, akwai wani gwamna da ya isa isa na wata kurkuku da zan tsorata? Bare wannan kurkukun kamar ina gidana, ina cikin al'ummata, ina cikin ko ba jiha ta aka yi ba, ai Lagos ba jiha ta bace. Amma ne wata 6 a wannan halin kuma Allah ya fito da ni. Shi gwamnan Kano ya isa iban tsoro.
Kaɗan yi laushin mana da ake buƙatar kai.
Bari in gaya ma, babu maganar laushi, amma shi na je kurkuku akan neman 'yancin talaka, kuma ba za mu fasa ba. Duk lokacin da gwamnatin Kano ta yi ba.